Mai laya ka kiyayi mai zamani. Taken shirin namu kenan a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada dai ka manta da sunan tashar tamu, Alkhairi Hausa TV shi ne sunan tashar tamu. Kamar yadda dai kuke ganin waɗannan fotuna na Hamisu Breaker Ɗorayi, fotuna ne wanda aka yi su a lokacin da wannan mawaƙi ya je yin bidiyon wata waƙarsa wadda take sabuwar waƙa ce. Duk da dai bai fitar da wannan waƙa da ake ƙoƙarin yin bidiyon ta ba, amma waƙa ce wadda take mai daɗin gaske, wanda gaskiya ba ma kowa ne ya san da wannan waƙar da ma za a yi aikin ba, banda mu da muka yi ƙoƙarin mu kawo muku labari dangane da fitar da wannan aiki na shahararren mawaƙi, wato Hamisu Breaker Ɗorayi. Waƙa ce dai wadda ta sha bamban da sauran. Za ku ji kusan duk lokacin da za mu kawo muku shiri dangane da mawaƙa daban-daban muna cewa waƙa ce wadda ta sha bamban. To, magana ta gaskiya, suna yin ƙoƙari wajen su ga sun kawo muku abin da ya sha bamban da na baya. To, shi ma wannan mawaƙi haka yake. Waƙar nan da yake ƙoƙarin yin bidiyon ta kuma ba ma a sake ta kowa ya ji ba, waƙa ce da ta sha bamban da na baya. Waƙa ce wadda ya yi amfani da basira, ya ɓata lokaci wajen ganin an ƙayata bidiyon ta kamar yadda aka ƙawata waƙar. Ɗan uwa dai, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen labarai na Kannywood, wani lokacin har da ma sababbin waƙoƙin da zarar mun ɗora. Kada ka manta dai da sunan tashar tamu, Alkhairi Hausa TV. Mun gode.